Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, mun ƙara zuwa abu na biyu da wanda ya kamata in yi wannan kwanaki. Za ku ga akwai wato amp meter ko kuma discharge meter da nake, akwai masu sauki na 5,000, akwai na 15,000, 20,000. To, na ce muku nawa wanda nake amfani da shi, kuɗin shi wajen gaskiya sama da wajen 100,000 ne, in dai da ka haɗa kayan shi gaba ɗaya ne, wato kit nashi gaba ɗaya. To, saboda haka a cikin abubuwan da ma ya kamata in yi wannan, ga abin da na sake saya ma saboda practical ɗin za mu yi nan gaba. Na ce za mu nuna komai, mu sake nuna shi ba irin na sama sama haka ba, komai mu ɗauki abu ɗaɗɗaya mu dinga yi. To, kamar yadda kuke gani, bari mu fara da wannan. Kun ga wannan potentiometer ne. Potentiometer wanda aka sani asali, kun gan shi? Kun gani ba? Variable resistor potentiometer wanda mun yi karatunsa a littafinmu na biyu ko? Kun gan shi? Kun gan shi? To, wannan potentiometer ɗin uku duka za ku ga suna ɗaukan voltage ko nawa ne. Dama shi potentiometer yana rage voltage. Kana so ka yi control ɗin voltage ko kuma irin wajen abubuwa dai da yawa, ba wai voltage ba, amma dai voltage yake ragewa, amma ana control ɗin abubuwa da yawa. To, za ku ga wannan potentiometer ɗin asali baya wuce watt, a rubu'in watt, rubu'in watt, 1 over 4, ma'ana milliohm 250 dukansu nan, milliohm 250, milliohm 250, amma a milliwatt kai, sorry, milliwatt 250, milliwatt 250. Ma'ana in ka ɗauki watt ɗaya ka raba shi so huɗu sai ka cire ƙwaya ɗaya, ko in ka raba shi so 1000 ka cire 250, milliwatt 250, milliwatt 250, rubu'in watt kenan, ɗaya cikin huɗu na watt. In ya wuce ko da rabin watt ka sa masa zai ƙone, ko da rabin watt ne ya ji zai ƙone. Akwai wanda ba su sani ba, za ka ga suna ta ƙonawa in suka sa shi a wani waje sun ji kawai yana rage abu. Misali, za ka dinga control ko za su gani a jikin wani abu, a'a yana rage gudun fanka, ai yana rage tafiyan kaza. Eh to, amma watt watt ne. Wannan watt nashi baya wuce milliwatt 250. Jama'a, ku dinga sani za ku sayi wannan. Milliwatt nawa? 250. Milliwatt nawa? 250. Amma ohm nashi fa, ku duba nan wajen. Ku duba. 50K, kun gani ba? 50K. Me haka? Har ohm 50,000, kilo 50 kenan, 50,000. Ohm nashi 50,000. Nan ma fa wannan mai abin nan layi biyu ne. Ku duba shi ma ohm 50,000, kun gani ba? Ohm 50,000, kun gani? Duk da hannun na ɗaya ne nake wannan da shi. To, kun ga watt nashi fa milliwatt 250, amma ohm 50,000. Abin da zai baka mamaki, amma wannan ku duba. Wannan bari ku ga rubutun shi. Kun gani watt nawa? Watt uku, watt 200, ku duba. 200 watt, kun gani? 200 watt. Amma ohm nashi ba, ku duba 3 ohm, 3 ohm. Wannan ohm nawa muka ce? Ohm 50,000. Wannan ohm uku, duk girman shi nan. Ƙato ne, kun gan shi ba? Kun gan shi ƙato da shi? Kun gan shi? Watt nawa? Watt 200. Watt nawa? Watt 200. Watt 200. Ma'ana milliwatt 200,000. Milliwatt 200,000. Ohm uku. Wannan fa milliwatt 250. Milliwatt 200,000. Milliwatt 250. Ohm uku. Ohm uku. Nan fa ohm 50,000. Ohm uku. Ohm 50,000. Duk lokacin da ka ga potentiometer yana girma, za ka ga watt nashi ɗin ma yana yin yawa. Gwargwadon yadda watt yayi yawa, potentiometer zai girma, amma ohm kaɗan. Ku duba ohm nashi 3 ohm kawai, ohm uku kawai. Wannan ohm 50,000. Amma aka zo wajen watt, watt 200. Wannan fa watt, milliwatt, milliwatt 250. Nan fa milliwatt 200,000. Nan fa milliwatt 250. Ta wajen kuɗi kuma ku duba wannan, kowane ɗaya ₦500 ne. Kun gani, potentiometer irin wannan ₦500 ne. Wannan fa 35,000. Kun ga yanzu wannan na saye shi, aikin ma ban fara ba dama, don wannan aikin da na faɗa muku a abin nan ɗin da za mu yi nan na saya. Dole sai ya zama akwai kayan aiki cikakke in za ka yi abu. Ku duba.
Wani in ka ce mar yanzu akwai potentiometer, dan ba za ka samu a kasuwa ba, in ka ce mar akwai potentiometer na 30,000 zai musa ka. To 35,000. Kun gan shi ba? Naira 35,000. Yauwa. Idan har aikinka ya kai ka nemi irin wannan, shi ya sa ma'ana na faɗa ma kuɗinsa ɗin saboda la'alla ko wataran akwai wanda zai ta shan wahala yana to me ya kamata in sa, ko kuma wannan kaga ko tifa ɗaya aka zo aka yi ma sungwaina duk za ka ƙona su. Saboda watt nashi ɗin rubu'i ne jama'a, da milliwatt yake amfani, milliwatt. Watt ɗaya a raba sau 1000 sai a ɗauki guda 250. Ka gani? Amma wannan watt, watt, watt ɗin ne har sau 200, 200,000, watt 200,000, watt 250, watt 200,000. Kun ga akwai bambanci. Shi ya sa kun ga na sa mar waya manya manya kafin fara aikin. Don haka in dai za ka yi aiki babban aiki, babban aiki, shi yasa nake faɗa ma electronic, in dai ba ka sa kanka ta wajen ka yadda da kashe kuɗi da bauta a irin wannan abun ba, to gaskiya kar ka sa kanka. In dai za ka sayi irin wannan na yin ɗari biyar biyar ɗin ka dinga ƙona. To amma yanzu ni aikin da wataran in zan zo in nuna muku in ba wannan ba zai yi ba. Ni kuma bana son karatun let assume. Shi ya sa na yi ƙoƙari dai gashi nan na saye shi sabo katakar, gashi nan yanzu ko aiki ban yi ba, kawai dai na gwaggwada wasu abubuwa ne da shi na sa wayan nan na bari, za ku ga naira 35,000. Domin ni ya kama ni naira wajen 32,000. Yanzu haka ka ga in zan sayarwa mutum ko zan yi oda shine yanzu nake faɗa ma kuɗin shi. To abun fa sai an yi da gaske jama'a. Kun ga wannan potentiometer? Dan yanzu in ka je kasuwa in ka ce akwai potentiometer mai wannan mai watt 200 ko watt ɗari da kaza ma za su ce ma kai mahaukaci ne. In dai masu sayar da ƙananan kayan electronic ne. A ina za ka kalli wannan? Sai dai ka kalle shi a lab. In ka shiga irin su polytechnic sai ka kalla a lab a aje. A lab ɗin ma yawanci za ka ga ba za su yi ma aiki da shi ba. Kawai dai za ka zo ka kalla sunan shi ma ba ka sani ba. Da yawa Allah sarki masu shiga watt suna ganin abin da ya cikin lab kawai su mummurɗa shi su kalla me aikinsa ba su sani ba. To kun ga wannan yana control ɗin karan watt har 200 kuma amp da yawa. Wataran za mu zo mu gani in sha Allah. Daga nan kuma za mu wuce abunmu na gaba. Bari mu dakata a nan wajen.